Alhamdulillah rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya sanya dare da yini suna maye gurbin juna. Ya yi haka ne ya ce man arada an yadhakkara aw arada shukura, ga wanda ya so ya ɗauki wa'azi ko kuma yi godiya a bisa ni'imomin Allah gare shi. Ina godiya ga Allah ta'ala, ina yabo gare shi, ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda ya gaya mana cikin Alƙur'ani ya ce yuqallibu Allahu al-layla wan nahara, Allah yana jujjuya dare da yini. Sai ce inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, lalle a cikin wannan akwai wa'azi ga ma'abota hankali. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawa Allah ko manzon Allah shine al-Mustafa al-Mukhtar, wanda Allah ya zaɓe shi ya fifita shi akan dukkan zaɓe. Shine wanda yake cewa ma ana wa duniya, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ni ina ni ina duniya, me ruwa na da ita? Ma ana wa duniya, ya ce ina ruwa na da wata duniya. Inna ma ana wa duniya, ya ce ai ni misali na cikin wannan duniya ka rakibin, kamar mahayi ne wanda yake tafiya, istadalla tahta shajaratin, da yake tafiya sai ya ga wata inuwa ya dan zauna a ƙarƙashin bishiya dan ya huta, thumma raha wa taraka, bayan ɗan lokaci kankani ya hawa ba wasu ya wuce. Manzo Allah ya ce haka nake a wannan duniya, ban zo dan in zauna. Sai ya da wata Allah tabbata gare shi da Allah ya tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma da wanda suka ba hanyar su zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ne wa kaina da kowace a yan uwana a bisa takawa da kiyaye dokokin Allah da jin tsoron Allah a kowane lokaci a dukkan hali. Sannan mu sani yan uwana, yau Juma'a, in Allah ya raya mu Juma'a mai zuwa, to wannan shekara ta hijira 1440 da arba'in ta kare, za mu tsallaka mu shiga wata shekara sabuwa 1441 bayan hijira. Za mu shiga sabuwar shekara, mun gama da wannan da ta wuce. Ya dace ga kowane daga cikinmu a ƙarshen wannan shekara, wannan sati na ƙarshe, mu yi wa kanmu hisabi, mu yi nazari, mu duba mu gani, mu yi muraja'a shekarar ta gabata, waɗanne ayyukan alkhairi muka yi a ciki don mu ƙara himma. Shekarar ta gabata, waɗanne kurakurai muka yi a ciki don mu tuba mu gyara kafin ta gaba. Kamar yadda dukkan ɗan kasuwa bisa al'ada aka yi lissafin ƙarshen shekara ko ba a yi? Duk ɗan kasuwa ana yi, in shekara ta ƙare sai a zo a zauna a yi lissafi, a rubuce abin da ciniki, a kawo rasitai, a kawo invoice, a kawo duk abin da aka yi rubutu a aje. Sannan a shiga shago da store a ƙididdige me ke store, me ke shago, menene ciniki, menene a account, me aka aje, me aka sai an yi. Kai akwai yan kasuwa da suke wata uku su gama lissafi ba, ko babu? Akwai gwargwadon girman kasuwancin ka, sai an yi lissafi duk shekara. To ɗan kasuwa zai yi lissafi dan me? Dan ya ga riba ya ga ci gaba, kuma ya ga asara dan ya gyara riba a inganta gaba, a yi farin ciki, a yi murna. Kuskure kuma da asara kuma in akwai ta, to sai a yi ƙoƙari a gyara, ce to ina aka samu matsala bana, ba na riba miliyan 30 aka samu, miliyan 300, miliyan 200, miliyan 3, miliyan 5, bana kuma ya aka yi aka ba samu wannan, me matsala, sai a gyara. To wataƙila kaza da kaza da kaza ne dan a gyara. In kuma abu yayi kyau sai a ce to wataƙila haja ta yi kyau, wataƙila an samu customers masu kyau, wataƙila dan me sai a ƙara, haka ake yi. To kai kuma a lahiyar ka wani lissafi za ka yi wa kanka? Shekarar ta ƙare. Kana buƙatar ka zauna kai kanka muraja, ka kalli rayuwarka, in abu ya yi kyau ka ji daɗi ka ƙara ingantawa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ni'ma ce daga Allah, fa man wajada khairan falyahmadillah. Amma in ka samu kuskure, an samu matsala, to sai ka yi ƙoƙarin gyarawa don gaba. Tunda yanzu Allah ya yi maka lullubi, wannan kwanaki 360 ka kai su ka zarce, to amma gaban ba kana da garanti, wataƙila za ka shirya yanzu don ka gyara gaba. Ba ka san ko wannan ita ce shekarar ta ƙarshe ba, mai zuwa ita ce za a ƙare zaman ka a duniya. Muna buƙatar lissafi. Yan uwana, ba laifi ba ne mutum ya yi farin ciki cewa kwanaki na tafiya. Muna yin farin ciki mu masu albashi. Yau 23 ga wata ko? Yanzu Duk lissafin mu masu albashi kwana 7 ya rage a mana albashi, muna murna kwana 7 za su zo. Wani an masa alƙawari cewa insha Allah ƙarshen shekara abin da aka samu na riba za a kasa, yanzu yana ne yana tanadi, lokaci ya yi za a yi lissafin shekara don ya samu rabarsa, yana farin ciki. Wani an masa alƙawari Alhaji ya yi tafiya, ya ce in na dawo zan baka, yana jira, ya ci cewa Alhaji ya yi yana hanya, yana farin ciki, yana jira, yana murna. Wani zai samu promotion a wajen aiki, ya aika kayan promotion, kuma yanzu jira yake takarda ta kawo a ce an yi ne an ɗaga darajar albashi ya ƙaru, yana nan yana dawo yana murna. Wani ciniki ya yana jira ya ga sakamako a kawo masa kuɗi. Haka dai haka dai, wani kuma jira yake wani ya dawo masoyinsa, yana dawo yana jira. Duk wannan ba laifi ba ne. To amma tambayar ita ce, jiran da muke kwanaki su yi don a biya mu albashi, don mu samu abin duniya, don mu samu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To kwanakin da suke tafiya na rayuwar shi kuma wani shiri muka yi domin lahirar mu, tunda shi ma ƙididdige yake aiko. Shin muna murna muna jira yanzu in mutuwa ta zo mana lissafin mu yayi kyau kamar yadda muke jira kwanakin albashi za su kare? Duk ranar ta tafi an rage ne a rayuwarka, amma ba ka tuna wannan raguwar, kai abin da yake tunani abin da za ka samu nan gaba ka. To muna tunanin cewa kwanakin mu na tafiya, ko kuma ba ma tunanin wani promotion ne a gabanmu, albashi ne a gabanmu, kasuwanci ne a gabanmu, amma kwanakin da ke tafiya su kuma ba ruwanmu da su. Kaga akwai matsala ke. Yadda muke jiran mu samu wancan, ya kamata mu sani yanzu da za mu tafi lahira, shi ma kuma za a yi mana wannan lissafin ne. Mun shirya domin ganin abin da yake mai kyau irin wannan albashin da muke jira. Kuma kar ka manta ba albashin da sai ka yi aiki za a baka ko? Kar ka manta wannan harkar kasuwa sai ka yi aiki za a biya ka. Duk abin da kake jira aiki, aikin ka yasa za ka samu. To lahirar da take kusa yanzu ba mai zuwa ita ne kai mata shiri don fuskantar ta. Kwanaki suna tafiya a gurguje kamar yadda muke gani. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa daga cikin alamun tashin alkiyama shine saurin tafiyar kwanaki. Kuma muna gani yadda kwanaki ke gudu matuƙa. Dare da yini suna kusantar da mu zuwa ga ajalinmu, zuwa ga kabarinmu, zuwa ga lissafi da za a yi mana. Kullum rana ɗaya ta wuce, yini ɗaya wuce, to ka ƙara kusa ne da kabari, ka ƙara kusa da lissafi. Dare da yini suke tsofar da kaya ka ga ya zama tsumma, suke mai da yaro kankani ka ga ya zama babba, tsoho kuma ka ga ya yi tuku-tuku. Wannan ya isa ya zama wa'azi gare mu. Dare da yini suke sanya a nade littattafanmu na aiki. Yanzu mun gama cin wannan shekara, fayil ɗinmu na ayyuka suna nan a aje, kuma za mu gani a ranar alkiyama. Duk abin da muka yi an gama lissafewa na shekarar, saboda haka za a ajiye rekod a buɗe sabon fayil. Kuma ranar alkiyama duk waɗannan fayil ɗin sai ka karanta da kanka. A ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Abin da ya kamata mu ƙara himma wajen kyautata ayyukan da za mu samu rabo da su a lahira, wanda za mu samu ƙara kusanci zuwa ga mahaliccin. Kuma Allah ya ce man amila salihan fali nafsi, wanda ya aiki na ƙwarai kansa yi wa. Kwanaki suna tafiya a gaggauce, ba mu san abin da zai zo nan gaba ba, ba mu san ajalin mu yaushe ba ne, ba mu san yaushe ne mutuwar mu, ba mu san a ina za mu mutu kamar da Allah ya faɗa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, yau muka gani, amma mu yi azama mu kyautata niyya da gaske cewa za mu gyara gaba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, haka Allah ce rai bai san abin da zai samu gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba san a ina za ka ba da kwanta ka mutu. Amma ba yana nufin cewa mu zauna, yana nufin mu yi aiki a iya abin da muka samu dama na rayuwar mu. Kada mu bari wani abu ya ratsa wanda zai hana mu ƙoƙarin aiki, domin ita rayuwa tana canjawa daga hali zuwa hali. Masu hikima suna cewa dawamul hali min al-muhal, zama a yanayi ɗaya ba zai yiwu ba, domin Allah bai yi duniyar haka ba. Yau kana da kuzari, kana da samartaka, ba ka da mata, kai ɗaya kake a shagonka, ba ka da matsala. In kai bacci yadda ka gana ma ka tashi ka je inda za ka je ka dawo, ba wanda zai ce Sallolin dare, kana iya karatun Qur'ani, kana iya kaza, yanzu ba ka da lokaci. Abubuwa da yawa suna iya ratsa a rayuwa su sa mutum aiki sai ya tsaya. Alkais shi ne mai hankali, mai dabara, shi ne wanda ya kasa hisabi tun yanzu ya gyara kafin gobe. Gajiyayye kuma ƙasashe shi ne wanda ya manta da cewa akwai hisabi, ya kwanta ya yi ta bacci, bai yi aiki ba. Saboda haka biyo kan wa'azi, biyo kan hisabi da tafiyar kwanaki. Mai hankali yana lura da cewa kwanaki gaskiya suna tafiya a gurguje. Marar sa'a yadda girgije yake tafiya a guje, haka kwanaki suke tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, ya ce: "Badiru bil a'mali sittan", ku yi gaggawa wajen aikin alkhairi kafin al'amura guda shida su kasance. Yace: "Tulu shamsi min maghribiha, tulu shamsi min maghribiha." Ku yi aiki kafin rana ta fito ta akasi, tana zuwa ta gabas, kar ta fito ta yamma. In ta fito ta yamma, aiki ya kare, an gama. Wa dukhan, da wani hayaki, dukhan shi ma alama ta tashin alkiyama. Wa dabbatul ard, da wata dabba da Allah zai bayyana da ita a bayan ƙasa, tukallimu nas, tana zance da mutane. Wa dajjal, da bayyana dujjal. Duk waɗannan in suka bayyana, ba ka da lokacin aiki a wannan lokaci, domin a lokacin kiyama kawai ake jira, shi kenan. A lokacin hankalin ka ma bai jikinka saboda musibar da take gudana a bayan duniya. Sai ce wa kuwaisata ahadikum, da kuma ma abin da yake keɓantaccen al'amarin ɗayan, wa kuwaisata ahadikum, da abin da ya shafe ka kai. Shi ne hadisin gaba zai gaya mana me ya shafe ka, me ya kuwaisata ahadikum, abin da ya shafe ka wanda zai hana ka aiki. Sai ce wa amril amma, ko wa amril amma, da wata musiba da za ta game kowa da kowa, ita ce tashin alkiyama. In ta zo, ba wanda zai fake ko ya shiga wani lungu ya koyo, kowa da kowa za a kora ranar alkiyama, duk sai an mutu baki ɗaya sannan a tada mutane. A wani hadisin Imam Muslim ya rawaito, amma wani riwaya ce ta Ibn Majah. A wani hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Badiru bil a'mali sab'an", ku yi gaggawar aiki kafin abubuwa guda bakwai su riske ku. Wani abubuwa guda bakwai shine wancan hadisin ya gaya mana, wai sata ahadikum ko khasata ahadikum, abin da ya shafe ka kai wanda ka iya hana ka motsi, ya hana ka aiki domin neman lahira. Badiru bil a'mali sab'an, ku yi gaggawar aiki kafin abubuwa guda bakwai su zo gare ku. Yace: "Hal tantaziruna illa faqrin munsin?" Jira kake sai talauci ya same ka wanda zai fitar da kai daga hayyacinka? Talauci wanda ba za ka iya zama ba, ba ko sisi a cikin aljihunka, sannan kana da iyali, kana da yaya, ka fito daga gida, ba ka da kasuwa, ba ka da shago, kana tunanin ina za ka yi? Wannan talauci ba zai bari ka yi aiki ba. Yace au ghinan mutghin, ko wadatar da ba ka da lokacin da za ka yi ibada saboda wadata. Yau kana ce, gobe kana Indiya, gata kana Dubai, citta kana yawon duniya saboda mai neman arziki. Wadata tana hana mutum aiki. Waya ko duk minti 5 sai an yi waya, wayoyi guda bakwai, guda uku, guda shida a gabanka, wannan na kaɗawa, wannan na kaɗawa, ga manaja yana tsaye a bakin ƙofa, ga abin accountant ya zai kawo lissafi, ga ana yi duk a rikice, ba batun ibada saboda ghinan mutghin, wadatar da za ta sa ba ka da lokaci. Aw maradin mufsid, ko Allah ya jarabe ka da rashin lafiya mufsidin da zai hana ka motsi, kana kwance ba za ka yi komai ba. Aw haramin mufannidin, ko ka tsufa tsufar da kana zaune amma ba za ka yi komai ba. Kuma da ba ka yi aiki ba lokacin kana cikin kuruciya, yanzu kuma kana so ka yi aiki amma girma ya zo, ba za ka iya ba. Aw mautin mujhizin, ko ma mutuwa ta zo ta tafi da kai lahira. In ka tafi lahira ai ba aiki kuma. Aw dajjal, ko kuma dujjal ya bayyana. Ya ce fa sharru ghaibin muntazar, shine mafi sharrin wanda bai nan da ake jira, mafi sharri, ba taɓa wata musiba a duniya ba irin bayyana dujjal. In ya zo, ‘yan adam ba abin da za su iya yi kuma a rayuwarsu. Idan mai imani ne, duk ƙoƙarinsa ina zai fake ya Hira halakakki ko dama yana cikin jama'a dujal suna yawo a duniya. Aw sa'a ko kuma tashin alkiyama. In ma duk wanda bai same ka ba, ai kiyama za ta tashi. Yace wa sa'atu adha wa amar, kuma tashin alkiyama adha ya fi komai girman musiba, wa amar ya fi komai ɗaci, domin ɗan adam ba zai taɓa ganin sa a wani yanayi na daban ba irin tashin alkiyama. Bai sani ba sai an tashi kiyama zai ga yanayi wanda bai taɓa ganin irinsa. Ya ce to kai aiki don waɗannan al'amuran da za su shafe ka. Kowane yana iya samun ka a kowane lokaci. Saboda haka magabata sun kasance suna himmatuwa wajen raya lokutan su da ayyukan alkhairi. Kamar yadda ake rawaito a Hasan Basri, Allah ya masa rahama, yake cewa adraktu aqwaman. Kusa Hasan Basri a ɗakin matar manzon Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Hasan Basri rahimahullah a ɗakin matar manzon Allah ya girma. Kusan kenan zuwa ya gani kenan ya ga sashen sahabbai ko ba haka? Ya ce adraktu aqwaman, na ga wasu mutane da ido na. Ya ce kanu ala awqatihim ashadda minkum hirsan ala darahim wa dananir. Ƙoƙarin aiki da ke a lokacin su, su a wajen su sun fi himmatuwa da shi fiye da yadda kuke himmatuwa wajen adana dinarin ku da dirhami. Yadda kuke iya kuɗaɗen ku, kuke ɓoyewa, kuke tsarewa kuɗin da kake da shi, kake ƙoƙarin kar ya ragu sai dai ƙaru. Su kuma lokacin suke rayawa kamar yadda kake kula da kuɗinka, haka suke kula da lokacin su wajen bautar Allah. Su bautar suka ba mai kulawa, saɓanin ragowar mutane ko suka ba kulawa abin da Allah ya ba su. Duk ƙoƙarin da shi ne abin da kake kar ya ragu sai dai ƙaru, ba shi ne himmar ba. Duk abin da za a yi himmar da ƙoƙarin shi ne dai a samu ne ƙaruwa arziki na duniya. Su ba wannan ne a su kuma aikinsu suke himmatuwa wajen gyarawa, suna kiyaye lokutansu saboda sun san kiftawa ido ta wuce gare ka za a tambaye ka, ko dai zan ka alheri a ciki ya zama ka samu alheri, ko kuma ka yi watsi ba kai komai ba, ka yi hasarar lokaci. Amir ibn Qais wani daga cikin tabi'ai ne, wani mutum ya tare shi, jima na jima na ya Amir, da aka ina so ima magana. Sai Amir ya juya ya kalle shi ya ce amsa shams, kana so ka gana da ni? To da Allah ya riƙe rana ta dan tsaya, in ta tsaya sai ni magana, amma in ba za ta tsaya ba, ba zan iya saurara ka ba. In tsaya saurare ka kuma rana tana wucewa shi kenan ka bata wani lokaci. Ka gaya mun me? Ka gaya mun me? Me za ka bani labari? In dai ba za ka iya riƙe rana ta jira ba, to ka ƙyale ni kawai in je in ci gaba da harkokina. Yanzu so da dama za ka mutum ya zo ya zauna a wajen ka ya hana ka sakat, shi ba zikiri ba, shi ba salati ba, shi ba karatun Qur'ani, wai zai hira. Sai ka ji to me za ka gaya mun a hira? Me labari? Me labari? In hira ce ɗauko rediyo wani ta kunna ana bin tashoshi na ji, me za a gaya mun yanzu? Me bako da za ka yi hirarsa? Ka ƙyale min bauta wa Allah, karanta Alqur'ani, yi zikiri, yi salati, ya fi mun alheri. Wannan daba ta hira zauna in ne a cikin ta. Subhanallah. Ka duba yanzu daba da ake zama teburin mai shayi ko mai indomi ko bakin titi, ka duba sai ga an sa abin nan benci an ɗora kafa ɗaya akan ɗaya. Ka ga mutum yana kallon titi yana dasa wa motoci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma shi ne masallaci ka taku ne, ba zai iya zama yana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, ba zai iya zama karanta alqur'ani a masallaci ba. Wataƙila kuma ana darasi ma a masallaci, amma ya gwammace ya zauna a titi saboda bai san rayuwarsa tana da kima. Wai ya zauna a daba, wai daba hira, wai daba hira. Wani makoci na ya sallama ya tura iyalinsa, wai yana cewa wai shi malam baya ɗan zama a yi hira ne? Ce to ina zan yi hira? Ai na tafi makaranta na dawo kuma nazari zan yi, ai babu hira. Me zan yi hira mu ce ne in ka zauna ka gaya mu ne. Ko kuma mutum ya tare kai ta baka labari, to labari me zai baka? Ne duk Allah ya je in yi abin da yake muhimmi a rayuwa, in bauta wa Allah, in zikiri, in karatu Qur'ani, in ma je in ga iyalai na zauna tare da iyalai, ai ya wannan zaman da ake hira. Me amfaninta? To ka ji abin da yake faɗa, ya ce ka riƙe rana in ta tsaya sai ni magana, amma in ba za ka riƙe ta ba da Allah ka ƙyale, kar ka ɓata min lokaci, ka bar ni in je yi abin da zai mu amfani. Sufyan al-Thawri, Allah masa rahama, wani yake cewa da shi ijlis ma'ana na tahaddath, ya zo wucewa babban malami zauna mana an tattauna a hira. Sai ce kai ba tahaddath, yanzu in zauna a hira a wani dalili? Wallahi wan naharu ya'malan, Yace la tahdisu wal layl wan nahar ya'malu amal. Yanzu in muka zauna hira zai hana tafiyar yini ko kuma dare? Ba zai hana ba. In mun zauna lokaci na tafiya. Yace ma talat shams, in ba ka sani ba ka sani, rana ba ta taɓa fitowa ba illa kana shahidatan ala al-ibadi bima fa'alu. Duk motsin ka ana rubutawa, duk motsin ka ana rubuta. Saboda haka za a yi documentary, za a ajiye, kai kuma ka bari ta tafi kiyama ka ga dabar hirar da ka zauna, ribar da ka ci a wannan dabar hirar wajen mai indomi da mishayi da ka zauna. Ka bari in an je awa 2 da ka bata ko 3 a wajen, in an je lahira ka duba littafin ka ga asarar da kai a ciki, sai ka yi nadama ka ce ina ma ban zauna ba, ina ma na je na wani abu ne, wala ina ma na kwanta na yi bacci, ya fi ma alheri. Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya masa rahama, yana cewa inna al-layla wan nahara ya'malani fika fa'mal fihima. Ka sani dare da yini ba suna aiki a kanka, ka yi ƙoƙari ka ba ka yi aiki a kansu, kar ka bari su wuce. Su suna yi ma lissafi, kai kuma ba ka yi lissafi a cikin su na aikin alheri. Wasu daga cikin masu hikima suna cewa man amda yawman fi umri, duk wanda ya bari yini ɗaya ya tafi a rayuwarsa fi ghairi haqqin qadahu, ba tare da ya wato ya je ya ba da haƙƙin da ya waje bai bayar ba, aw fardin addahu, ba tare da ya sauke faralin da dole ya sauke ba, aw majdin asalahu, ba tare da ya yi wani aikin da zai bar kyakkyawan ambato ba, aw hamdin asalahu, ba tare da ya taimaki wani yi wani abin alheri da za a goyi masa godiya a yabe shi ba, aw khairin assasahu, ba tare da ya assasa wani aikin alheri ba, aw ilmin iktabasahu, ba tare da ya je ya nemi wani ilimi da zai masa amfani ba, faqad aqqa yawmahu, ya cuci wannan yinin nasa, wa zalama nafsahu, kuma ya zalunci kansa. Yinin da ya wuce ba ka yi wani abu mai amfani ba, to ka zalunci kanka, ka yi asara. Saboda haka shi yasa in ana baka labarin wasu ma sai ka ce waɗannan daban suke, ba irin mu ba ne wanda ba mu san kimar rayuwar mu da lokacin mu ba. Da yawa daga cikin a wannan zamani wannan waya la'ananniya ta cinye mana lokaci, kuma daidai take da wani Allah ta'ala ya tsalunaka anil khamri wal maisir fihima ithmun kabirun wa manafi'u, sai ya ce me? Wa ithmuhuma akbar. Wannan wayar da take hannu, illar da laifin ta ya fi alherin ta yawa. Ka zauna awa 2 awa 3 da waya a hannunka, amma in ce zo ka karanta alƙur'ani minti 20, wallahi ba za ka iya ba, saboda alƙur'ani shi zuciyarka ba za ta iya haƙuri ka zauna ka karanta alƙur'ani. A yinin da wallahi akwai wanda wallahi tallahi a yini awa 24 bai karanta ko shafi na alƙur'ani ba. In ya karanta alƙur'ani sai a sallah. Amma wallahi zai wahala yini arba wa shirin sa 24 hours ta wuce baka duba awa wannan wayar ba ta minti 30 zuwa awa 2 awa 3. Wallahi ni da kai duk ƙarya muke in muka ce ba mu kashe minti 30 zuwa awa 2 a yini. To ba riƙe wayar shi ne ba, me muka yi na alheri, zikiri, karatun Qur'ani, awa 3 da muka yi ko 2 ko rabin awa ko awa 1 da waya a hannu, daidai da ita mun yi karatun Qur'ani, daidai da ita mun karanta mun yi zikiri, daidai da ita ba mu yi ba wallahi. Kaga wannan ya zama sharri a kanmu. A cikin awannin rayuwar mun kashe mafi yawa tare da wannan wayar, amma ba aikin lahira muke yi ba, ba aikin lahira muke yi. Wani daga cikin malamai, Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, Allah masa rahama, aka tambaye shi ma aktharu sa'ati alai, kai wani lokaci fi maka kunci a rayuwarka? Qala sa'atun aqulu fiha, ya ce lokacin cin abinci. Saboda in zan ci abinci ina damuwar lokaci na minti 15 ko 20 zai tafi ina cin abinci, kuma ban yi karatu a cikin wannan lokacin ba, saboda ba zan ji daɗi ina kai loma kuma ina karatu ba, shi ne damuwa ta. Wataƙila da zai samu asabar dire ya riƙa kawai shi ba ya da damuwa, zai ce to ya ba sai na kai baki na ba. Shi damuwarsa wannan lokacin cin abinci shi ne lokacin da yake ba zai bayar da zai yi shi, dole sai ya haƙura ya ci abinci tunda yana buƙata. Amma ina ma a ce ba sai in baya buƙatar cin abinci ko duk rayuwarsa aiki ne na neman yardar Allah. Dawud Abdani ya kasance baya iya zama da gurasa, yana yin gurasa yana ci, sai ya ce a yi masa fatit, shi ne a yayi da ake cewa wanda shi gurasa a sa ta a ruwan ta yi fata-fata. Ban san ko kun taɓa zuwa Sudan Ba za ka ci abinci. Ya ce ina, ya ce bayna madghil khubzi wa shurbil fatiti qira'atu 50 aya. Bambancin wannan da wannan in baka sani ban gaya ma, yayin da nake riƙe da gurasa sai na yanka na dosana na ci. Bambanci da ɗau wannan fati ina jefawa daidai ne da ranar aya 50 zan karanta tsakani. Zan samu ranar aya 50 in wannan bandashan wannan ruwan zan riƙa jefawa, ina da damar aya 50. In ko nace sai na ci gurasa na zauna na yi kaza, zan ɓata wannan lokacin. Wannan in ci wancan karanta aya 50 ta fi ma amfani. Wai dan a amfana da lokaci. Subhanallah, mu kan me za mu ce wa kanmu? Bai kamata mu kuka bai da lokacin mu ke tafiya ba, abin da muke sai wani. To wannan wa'azi ne na cewa shekara ta kare mana, abin da ya rage mu yi wa kanmu hisabi, mu gyara gaba. Dan me? Dan gabanmu shine lahira mai zuwa, shine lahira mai zuwa. Mu yi aiki, aikin da insha Allah ta'ala in mun shiga kabari za mu yi farin ciki. Manzo Allah ya gaya masa sallama, aikin ka shine abokin zama ka cikin kabari. Bayan an gama hisabi, an gama tambayar ka, manzo Allah ya ce idan mutumin kirki ne sai ya ga wani ya zo mai kama mai kyau cikin kamala, sai ce kai ko wane ne? Zuwan ka yana nuna albishir da alheri. Sai ce ana amaluka salih, ai ni ne aikin ka na ƙwarai, na zo taya ka zama a cikin kabari. Shi ko wanda ya asha zai ga wani mai mummunar kama ya zo, ya ce wani da kai wannan alama ka na nuna sharri, waye ya ce ni ne aikin ka mummuna, na zo ya zauna da kai. To kai aikin da za ka zauna a kabarinka da abokin zama da zai ɗebe maka kewa a lokacin da babu wani sai shi, shi ne aikin ka na alheri. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ta'ala shekara ta gabata gare mu, duk aikin da muka alheri muna roƙon Allah ya amsa mana, kurakuran muna roƙon Allah ya yafe mana. Shekara mai zuwa muna roƙon Allah ya sa mu dace da aikin alheri a cikinta. Idan shi ne ƙarshen rayuwar mu, Allah ya ba mu dace da ayyuka na ƙwarai da kyakkyawar cikawa. Allah ta'ala ya ba mu damuna mai albarka da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya taimaki shugabanninmu da tsoronsa da sanin nauyin amana da ke kafa da su yi abin da ya kamata, su riƙe amana. Allah ta'ala ya tsare su ga barin azzaluman mashawarta, munanan mashawarta, Allah ya tsare su da su. Allah ya ba su mashawarta na gari. Allah ta'ala ya ji magabatan mu. Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Ƴan uwan da suke cikin musiba a ƙasashen duniya daban-daban, ƙasar Burma, ƙasar China, ƙasar India, ga su ko ina musulmi suna cikin wahala. Ƙasar Syria, Allah ya yi musu, Allah ya yi musu. Allah ta'ala ya ba mu aminci a ƙasar mu. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu. Allah ya